'Yar jami'a littafi na 17, wato 'yar university kenan. To masu saurare, littafi na 17 kuma littafi na ƙarshe. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, sarkin da babu kaman shi. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin 'yar jami'a littafi na 17 kuma littafi na ƙarshe. Yayin da a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda muryar da ta doki kunnenta ya sa ta saurin juyawa don tabbatar da zargin da zuciyarta ke yi mata. Nan ta yi tozali da Zizi da ke tsaye cikin ankon da ita kanta bata san ma da shi ba, don ta lura kusan kowa ma ya yi ankon. A ɗan rikicin ta kira sunanta tana nuna ta da yatsa cike da jin daɗi. Zizin ta matso ta ce mata, "Juya baya. Bayan dina ma yi magana." Haka Beauty ta juya, Samir ya ƙara manna hannayensa suka nufi cikin. Saboda kiɗa aka saki inda jama'a kowa ya miƙe don tarban ango da amarya ya natsu suka nufi ciki. Ƙawaye da abokai na take musu baya har suka ƙarasa mazauninsu. Daga nan ne ma kuma shagalin biki ya fara. Yanayin da aka kake iya hango abokan ango da danginsa suna zubar da kuɗi, sam babu ƙanshin tausayin naira tare da su. Haka daga ɓangaren Daɗi da Umma kowa ya baje gwanintarsa ga 'ya'ya, kowa ɗansa ɗaya tilo da suka mallaka a duniya. Taro ya yi taro, can Umman ta hango Daɗi na kwaso shoki na kuɗi yana saukewa a goshin 'yar tashi. Dariya kawai ta saki cike da jin daɗi, don inda sabo Umman ta saba da halin mutanen nata biyu. Jama'ar waje kowa ya gani dariya yake. Haka dai shagali ya ci gaba har kusan ƙarfe 11 na dare, inda daga haka jama'a suka shiga watsewa, shi ma ango ya riko amaryarsa suka shiga motsa, Zizi na biye da shi. Hira aka yi ta yi cikin motar ana mai da zancen Dina, haka dai har suka karaso gida. Nan Zizi ta yi sallama da Aminu, ita ma dai haka suka yi sallama da Samir. Har ta juya za ta tafi ya kira sunanta, murya kankance ya ce, "Please karki ce late, bacci nake ji." A kunyace Beauty ta shiga gida da gudu, Zizi ta bi bayanta. A tare suka saki wata iriyar dariya Samir da Aminu ganin abin da ya faru. Haka dai suka shige mota suka fita a gidan. Tun bayan shigar Beauty gida ba su zame ko ina ba sai ɗakin da aka ware mata, inda ta shigar da Zizi ta kuma kullo ƙofar. Saman kujera suka zauna, Beauty duk ta gama ɗokinta ta ji labarin, sai kuma ta ji Zizin ta yi shiru. Ta taɓo ta yi da hannu ta ce, "Wai ke dalla ki fara bani labari mana." Murmushi Zizin ta saki, sannan ta gyara zamanta sosai ta ce, "To sarkin san labari, buɗe kunnenki ki ji. Da farko dai kamar yadda na labarta miki a waya, na yi sabon saurayi mai kayan harka. To wannan yaron kusan shine silar duk wani abu da ya faru, domin kuwa bayan sati da haɗuwar mu ya min kyautar mota ta zo a gani. Dole na aje inda nake aje wancan tsohuwar motar tawa wacce na ce miki ita ma ba ni ita aka yi, amma ba wanda ya sani a gida bayan mama. Na haɗa su su biyu, yau na hau wannan, gobe na hau wancan. Fantamawa kawai abuna nake har ta kai a unguwa kowa ya san da na sake mota. Ana haka kwatsam na dawo daga jami'a wata rana, ina shiga ma'ajiyar mota kwatsam muka ci karo da baba, wanda na san babu makawa ni yake zaman jira. Ranar nan ƙarshen da na sani sai da na yi, don dukan da na sha ranar kamar ba zan yi rai ba. Ga horo mai tsanani ya cire ni daga jami'a, babu inda nake zuwa, kullum ina gida zaune. Na taƙaice miki labari, mai kai bolar gidanmu, wato almajirin layi, ya fi ni daraja a gidan nan. Ba a nan abun ya tsaya ba, har mama sai da ya shafa. Gida baba ya tura ta a karo na farko a zamantakewarsu. Halin yanzu dai bai jima da dawo da ita ba. Maganar bikinki kuma, lamba na gani an kira ni a waya, ko da na ji namiji ne da kamar ba zan ɗaga ba saboda 'yar jami'a na wahala kullum. Kar ki sake ce min 'yar jami'a, ki kira ni da sunan Hajara." Beauty ta katse ta. Dariya Zizin ta saki ta ce, "Shegiyar gari, wato kin ji jiki. Ai na samu labarin komai, ke dai bari na gama miki." Haka ta ci gaba da cewa, bayan na amsa wayar ne ya labarta min komai cewa shi abokin Samir ne wanda zai aure ki, kuma yana da buƙatar mu haɗu. Da yake Hajara na shirya, da yake Hajara na shiru, san ban ji nauyin ɓoye masa komai nawa ba, don kar ma ya ga na hana sa gamuwa da ni, ya yi zaton ko wulaƙanci ne. Bayan ya gama jina ya ce min in bashi lamban baba. Duk da ina gudun yin min na yi wani laifi, amma da ya matsa dole na bashi. Da haka muka yi sallama. Tun lokacin ban sake jin shi ba sai.
Lahadin da ta wuce ina zaune tsakiyar gida ina wankin kayan yara na ji shigowar baba. Kallo ɗaya min ya kau da kai, sai ji ne ya ce ki je waje da baƙo za ku yi magana. Wani ras gabana ya faɗi sanin cewa ba zai wuce cikin abokan baba yake son haɗa ni da wani ba dan ya zama horo a gare ni. Ashe abun ba haka ba ne. Sai da na fita muka gaisa na ga saurayi ne kuma ba laifi, kallo ɗaya na yaba da shi, amma da na ji shi ne Aminu da muka yi waya a baya sai na saki jiki muka yi magana, ya kuma shaida mun da baba ya amince kuma akan gobe Litinin tare za mu taho a nan Abuja. Nan yi wasu shirye-shiryen bikin. Da yake haɗuwar farko ce sai na kasa sakewa da shi, sai da muna kan hanya zuwa nan ne yake shaida mu cewa ya nemi aure na ne a wajen baba duk da bai ganni ba, amma ya yarda da nadamar da ya ji daga gare ni. Tuni na shiga godiya ga mahalicci na Hajara, na ƙara yadda cewa Allah na tare da mai tuba yayin da ya laifi. To tun daga haka kawo yanzu wani son shi nake ji har bana son na ji bana tare da shi. Aikin gane. Ƙarshe maganar Zizi ta yi tana kashe mata ido na wasa, haka suka kwashe da dariya a tare. Suna haka ne suka ji ana bugun ƙofa. Beauty ce ta ce waye? Can suka ji muryar yarinya ta ce wai Anti Hajara ki zo a sama ana neman ki. To kawai Beauty ta amsa da sannan ta miƙe ta ce ina zuwa, da haka ta nufi hanyar fita. Ɗaki ne cike da iyaye mata, hira sosai suke, haka Beauty ta yi sallama ta shiga. Can tsakiyarsu ta hango Umma, don haka ta rufa ta nufa. Umma gani, ta faɗa kanta a ƙasa. Kafin Umman ta yi magana Anti Balaraba ta ce tashi tashi shiga shiga bayi gani nan zuwa. To kawai ta ce nan ta miƙe ta nufi bayi. Waje ta samu a cikin bayin ta yi tsaye tana dube-dubenta. Can ciki ta ji shigowar anti. Wankan magarya tare da turaren mata antin ta yi mata, duk da wani lungu da saƙo na jikin Beauty sai da ta tabbatar da ta wanke shi tas sannan ta sanya mata turare. Bayan sun gama ne ta riƙo hannunta suka fito, wani ƙaramin labule da ke sakale a ɗakin suka nufa suka shige. Babu wani abu a ciki wanda kayan mata da turaruka, ga wata durowa can ta kaya, nan ta ciro wata kayan da umman ta tanada mata ta lace da da la kai in bana saurin kuma in yi hankali. Ta tanada mata lace ne dark blue ta saka, sannan ta ɗauro mata alƙyabba ɗinta baƙi a sama. Ƙarshen kyau Beauty ta yi shi, ita kanta madubin kanta take a madubi ta hauyi tana dubawa. Sai da ta gama shiryawa tsaf bayan kayan shaye-shayen da ta bata kafin nan suka fito. Guda tsofaffin gurin suka hau yi, Umma da ke zaune ta bi ‘yarta da kallo don sosai ta yi kyau tamkar ma ba ita ba. Ta san cewa tabbas yadda ta so ta aurar da ‘yarta hakan ya kasance. Tsakiyar ɗakin Anti Balaraba ta zaunar da ita da sannan ta samu waje ita ma ta zauna. Nasiha da faɗa haka mutanen nan suka shiga yi mata tun tana iya jurewa hawayenta har suka fi ƙarfinta. Suna haka suka ji alamar buɗe ƙofa, wanda hakan ya tabbatar musu cewa Daddy ne ya dawo tare da mijin Anti Balaraba. Kuka ne ya ƙara ƙwacewa Beauty sanin cewa Daddy ne da kansa ya ce zai kai ta ɗakinta. Miƙewa ta yi da gudunta ta faɗa jikin Umman ta shiga rero wani sabon kukan. Tsintar kansu suka yi daga ita har Umma cikin kuka. Can Anti ta ga wannan kukan nasu ba mai karewa ba ne, dole ta rabo Beauty da Umman ta yo waje da ita, yayin da ni ma a wurin na share nawa hawayen. A bakin ƙofar Daddy Beauty ta iske Zizi na tada kukan rabuwa da ƙawar tata, nan ita ma ta ƙara kecewa da wani sabon kuka. Daddy da ke gefen mota zaune tuni shi ma ya fara matsar ƙwalla jin muryar kukan ‘yar tasa. Da haka tana kuka tana ihu aka saka ta a mota, ni ma ina kuka ina farin ciki haka na goge hawayena na bi su. A tsadaddan gidanta wanda ya haƙiƙanin gaskiya Samir ya yi ƙoƙari matuƙa wajen tsara shi, Daddy ya kai Beauty har ɗakinta, sai dai sam ya kasa koda ƙwaƙƙwaran magana sai kuka da suka ɗunguma suna yi. Rarrashin duniya mijin Beauty ya yi amma ina sam sun ƙi. Mijin Anti Balaraba ne ko mijin anti fa nake son ce, mijin Beauty. Mijin anti yayi amma ina sam sun ƙi ji. Dole ya kamo hannun Daddyn tare da riƙo mata ƙofar suka fito. Samir da ke shashinsa zaune shi da Aminu da jin Samir da ke sashinsa zaune shi da Aminu da jin ƙugin tashin motar su Daddy, wani tsalle ya doka yana faɗin yes, ta shigo gidana. Tuni ya soma sauri yana shiryawa, wanka ya yi har da ɗauro alwalarsa sannan ya fito. Shadda brown color ce ya saka, ya feshe jikinsa da turare, sannan ya ɗago kai ya ce da Aminu ya ka gani? Jinjina Jinjina da hannu Aminu ya yi masa, sannan ya ce, "Gaskiya mutumin ba ƙarya, yau fa zaka koya wa 'yar jami'a hankali." Wani mugun kallo Samir ya watsa masa. Take Aminu ya saki dariya ya ce, "Sorry aboki, mantawa fa ne princess." Miƙewa tsaye yayi daga zaman da yake ya ce, "To, ni dai bara na wuce tunda an kawo mana ita, but please ka bi ta a hankali, ka san ita ba yarinya ce, kar ka sauke mata nauyi." Wani wawan duka Samir ya buga masa a baya har yana dukar da baya. Aminin yana dariyar mugunta yi waje yana faɗin, "Sai mun haɗu gobe." Bai amsa mishi ba Samir, sai ma wata nauyin ajiyar zuciya da ya sauke, ya ƙara duban kansa a madubi sosai, sannan ya fita ya nufi sashin Beauty. Muka nufa fa baya nufa ba. Ko da ya isa bakin ƙofa, Samir turowa ya shiga inda ya same ta can zaune tsakiyar gado, ta haɗe kai da gwiwa, da alaman kuka ma take. Sallama ya sannan ya karasa ciki. Saman gado ya nufo a hankali ya shiga ya yaye mata alƙyabar da ta fuskanta. Dago fuskanta ya cike da tausayi, ga kuma wani santa da yake fisgarsa a halin yanzu. Ya shiga share mata waye yana manna ta a jikin shi, sai da ya tabbatar ta yi shiru sannan ya ɗago fuskar ta ya sakar mata wani murmushi. A daddafe ita ma ta mayar masa, sannan ya ce, "Princess, yau bana da sauran magana tunda Allah ya mallaka min ke, don haka tashi mu je mu fara gabatar da sunna, sai mu dawo nan." Babu musu ya riƙo hannunta suka tashi bayi ya shigar da ita, ta yi alwala sannan suka gabatar da sallah. Gaban kanta ya kama kamar yadda yake ya yi mata addu'a, sannan ya miƙe ya fita. Bai jima ba sai gashi ya dawo riƙe da tire na kayan tabawa a baki. Ba wani sosai ta ci ba, haka ya ɗauke kayan yana mai ce mata, "Ki shirin bacci, bara na kai kayan waje." Yana faɗin haka ya fice. Tashi ta yi Beauty ta shiga cire kayan jikinta zuwa na barci kamar yadda antin ta nuna mata. Night gown ɗin da za ta saka wata light pink iyakar gwiwa, haka ta janyo ta ta saka, hannu ta saka tana ɗan janyo rigar ƙasa. Amma ina, ta ƙi sauka. Beauty take ta ji duk kunya ta bi ta gama kama ta. Can kuma ta tuna da wani abu, da sauri ta nufo wata ƙaramar jakarta da ke nan ta fiddo wani ƙulli. Neman ruwa ta yi ta rasa, nan ta buɗe ƙaramin firij da ke ɗakin ta janyo ta zuba a kwaf. Ƙullin maganin da Baba ya gana ta bata ne ta tuna, don haka ta ɗauko ta kaɗa kai ta haɗa shi ta kaɗa a ruwa ta shanye. Haka kuma cikin sauri ta maida ta ajiye ta nufi gado. Bargon da ke linke a saman gadon ta shiga sha yayewa. Shi kanshi ta yaye shi kawai ta rufe a kanta kirif. Tana kwance har bacci ya ɗan fara fisgarta ta ji alaman buɗe ƙofar. Shigowa Samir ya yi, amma ganin har ta kwanta ya sa shi laluban madannin wutar ya rage hasken ɗakin kafin ya wuce can ɗayan gefen gadon ya kwanta. Ko da ya kwanta sunanta ya kira, amma da mamaki ya ji shiru. Jim ya ɗanyi, sanin cewa ba bacci take ba ya sa shi murginawa hankali har inda take. Hannu ya kai ya saƙalo bayanta da shi, take ya sauke ajiyar zuciya. Jin har a lokacin babu alamar za ta motsa ya sa shi mai da hannunsa saman kanta. Hular da ke sanye a kanta ya zame ta ya hau shafa sumar kanta a hankali uwa mai neman wani abu a ciki. Yadda yake wasa da gashin kanta sosai take jin tsikar jikinta ta yi yar. Ta tashi. Saurin kai hannunta ta yi saman nashi ta janye. "Ya Samir, ka banni ni bacci zan yi." Haka ta faɗa tana maganar uwa wacce ta fara baccin. Ƙara matsawa Samir ɗin ya yi sosai har yana iya jiyo saukar lumfashinta. Hakan ya ƙara bakinsa. Saitin kunninta ya fara magana yana ci gaba da shafar gashin nata. "My princess, ba zan hana ki bacci ba, kin ji? Amma yana da kyau ki min abin da zan yi making this night as my best night ever, kin ji? Na san kina so na kuma za ki iya sadaukar da komai naki domin ni. Please baby, ki bari ki taɓa jikinki. Ki bari na taɓa jikinki ko na samu relief, kin ji?" Ni ka rabu da ni ya Samir, bacci zan yi. Beauty ta faɗa har a lokacin tana ƙoƙarin raba jikinta da nashi, amma ta gaza hakan. Can ya nisa ce, "Okay, na ji, but at least tell me something please." Nan ya matso da kunnensa saitin bakinta ya ce, "All ears there." Duk a takure Beauty take jin ta yadda yake shige mata, sai take jin duk babu daɗi. Hakan ta raɗa masa, inda na faɗa maka. In na faɗa maka za ka sake ni na yi bacci? Da sauri ya bata amsa da "Yes dear", haɗe da ci gaba da shafan kanta. Da jin hakan a hankali Beauty ta shiga juya harshenta tana faɗin, "Tonight I feel so happy. I feel that I have not reached anywhere in my life. I have not met my goals, my dreams. I feel that I was just born again.
That I have to start ever, and it make me a little scared because I have never come across such movement in my life till now, and I have never thought I will feel this way. You have shown me all over with your love and care. Thanks you so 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 my thank you so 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 much, my friends. So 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 much. Wani wawan hugging Samir ya kai mata yayin da ya ƙara manne jikinta da nashi sosai yana faɗa, "Ah, my angel, you must be a fantastic runner because now you are always running in my mind. Before I never thought Samir will fall this way, but now I do so far that please permit me to know more of you." Yanayin da Samir ke maganar kaɗai ya wadatar ya gama kashewa Beauty jiki. Take fara aika mata da wasu irin zafafan saƙonni tun tana kawo da kai tana janye jikinta daga nata. Har aka fara karɓan saƙonni ana mai da martani. Take jikin Samir ɗin ya hau ƙyarma yanda yake wa Beauty sosai tare da shi. Labari bai soma canzawa, labulen jikinta da ya cimma burinsa. Kuka da ihu babu irin wanda Beauty ba ta yi, tun kana iya jiyo sautin kukan da har murya ta, saboda Samir ɗin ya gama abin nan nashi. Bayan da Samir ya dawo daga sallar asuba ne ya shigo ɗakin, wanda har a lokacin Beauty kwance take tana mai da wahalan bacci. Gaban ta Samir ɗin ya je ya zauna tare da yaye bargon da take rufe da shi, can kuma wata zuciya ta shiga raya masa abin da ya wakana daren jiya. Ƙarar kukan Beauty kawai yake tunowa yana dariya sun haka ya rungumo ta jikin sa. Nan gaba ɗaya ma ya gama ɗaukar zafi jikin nata. Ya shiga faɗin, "Thank you, thank you so much, my princess. You make me feel more than my expectation." Ƙara matse ta yi gam jikinsa kamar wacce za a ƙwace masa, ya faɗa a ƙarfi, "Wallahi Alhaji Beauty, wallahi Alhaji Beauty ta yi ba kaɗan ba, ni da ita kuma mutu raba." Ƙara ƙare mata kallo yayi kafin nan ya kai mata hot kisses a baki ya ce, "I love you, yar jami'a." Bayan nan ne kuma ya toshe ta domin sai sallah, wanda haka rayuwarsu ta ci gaba da girman da ta juna. Duka duka a nan muka dakata. Tammat bihamdillah. Allah shi kaɗai ne abun bautawa da gaskiya, kuma shi kaɗai ne abun da zaka bi, kuma Allah shi ne abun godewa, kuma Allah shi ne abun da ya kamata ka rinka tana a kowane juyin juya hali, saboda shi kaɗai yake da ikon sakawa kuma shi kaɗai yake da ikon yi. Saboda haka masu saurare, kullum da koyaushe nake ce muku ku yi ƙoƙari ku yi haƙuri da ni, ni ɗin ɗan adam ne ajizi. A yanzu halin da ake ciki kuma na tattaro jawabai da yawa wanda na ce kowa zan ba shi amsarsa, da wanda suka biyo ni ta gefe, da wanda kuma suke yi ta inda zan ji, da wanda kuma suke turo 'yan sa 'yan sa 'yan ya ma ake faɗa, ku koya min mana, Hausawan Jigawa. 'Yan saƙonni. To kuma Hausawa sun yi ƙorafi, an yi tambaya me yasa Hausa ta kasance ta Kano, saboda aka ce tarihin Hausan shikenan dai da sauransu, Hausa ta bambanta, ba Kano kawai, ba Kanawa ne kawai Hausawa ba, kamun Kanawa akwai Hausawa da yawa wanda kuma su ma da Hausa su suke amfani. Misali Hausawan Sokoto, Hausawan Yama, ku dai kun sani a ko Hausawan da yawa. Amma me yasa Hausa? To me yasa? Amsar kawai kai tsaye ita ce lokacin da ake tattara tarkace na Hausa komai da komai da sauransu, da aka fara rubutu ya zo a rubuce ake haɗawa a yi documenting ɗin shi, Kano ne. Shi yasa kowace Hausa in ba nasu ba, tunda su ne suke da Hausa wato a rubuce, sai ta zamto mutane suna jin ta bambara kwai. Saboda haka kar ka yi gadaran kai Bahaushe ko ki gadaran ke Bahaushe, a faɗi wani abu ki ji ba da haka ba ne Hausar ki, kice ba Hausa bace, to Hausa ce. Haka kuma abu da ki ji ba in dai kawai kun gane ai. Saboda haka duka duka nan dai za mu haɗu a littafi na gaba. Kowa fa zai ji amsar sa kamar da na faɗa muku, da 'yan ƙasan nan da ba 'yan ƙasan nan ba, da 'yan jihohi 36 da muke da su da ba 'yan jihohi kai, da 'yan unguwannin da muke da su kaf a Jalingo, da 'yan unguwannin da muke da su kaf a Najeriya. Kai in kin san kin taɓa min tambaya, wallahi in Allah yadda sai na baki amsa komin daren daɗewa. Ina nufin sai na baku, don tambayan mutum ɗaya za ka yi duba ne da mutane da yawa sun na da shi a cikinsu don ba da wannan amsa, wato matsalolin gida da kuma matsalolin yara da kuma ya za a magance shi. To mu dai haɗu a littafi da zai zo a gaba don jin wannan matsalolin insha Allah amsar su kenan. Na gode sosai da kasancewar ku tare da ni. Ku fa ci gaba da haƙuri da ni, dan ni ɗin sai an yi haƙuri da ni.